Gwamnatin jihar Sokoto ta sanar da cewa matakan da take ɗauka akan tsaro shekaru 3 yanzu ya fi na shekaru 8 na mulkin Tambuwal. Hukumar 'yan sanda ta tabbatar da sace wasu fasinjoji 15 a garin Kalaba. Babbar Kotun Kolin Najeriya ta saka ranar 19 ga watan Afrilun shekarar 2027 domin ci gaba da shari'ar masarautar Kano, wato shekara guda kenan daga yanzu. Sashen Hausa na kafar yada labarai ta ATS kuke saurari a manhajar Facebook, YouTube, Instagram da ma TikTok daga nan tarayyar Najeriya. Kuna kuma sauraron shirye-shiryenmu daga ko'ina a faɗin duniya ta manhajar Zeno FM Radio. Haka zalika, wannan shirin na zuwa muku daga nan gidan rediyon Nagari da ke birnin Kebbi akan mita 88.7 a zangon FM. Sai Bayahuri FM da ke Yawuri a mita 96.3 da Caliphate Radio Nagari FM da ke Sokoto birnin Shehu a mita 91.9. A jamhuriyar Nijar kuwa kuna sauraron shirin a tashoshin Rama FM akan mita 89.1 a gundumar Arlit da ke jihar Agadez da kuma mita 95 a birnin Tawa da kewaye. Saniya FM a mita 97.5 a birnin Konni. Jama'a, Assalamu alaikum. Maryam Alhassan nan iya ce ke muku barka da warhaka. Barka da kasancewa da mu a wannan shirin wanda muke kawo muku labarai da rahotanni daga nan Najeriya da Nijar da sauran ƙasashen duniya. Sai ku gyara zama domin jin labarun duniya tare da Zinira Muhammad Gusau daga ofishinmu da ke Zamfara.
Ma'aikatar kuɗi ta Najeriya ta ƙaryata zargin ɓoye kuɗaɗen shiga na ƙasa. Hukumar JAMB ta sanar da fitar da ƙarin sakamakon jarabawar shiga manyan makarantu ta shekara ta 2026 da aka gudanar a ranakun 17 da 18 ga watan Afrilu. Iran ta kai harin jirgi maras matuƙi kan jiragen Amurka bayan kama jirginta. Ga cikakkun labarun duniyar. Ma'aikatar kuɗi ta ƙaryata zargin ɓoye kuɗaɗen shiga na ƙasa. Ma'aikatar kuɗin ta mayar da martani kan wasu rahotannin kafafen yaɗa labarai da suke ikirarin cewa ana karkatar da kuɗaɗen shigar ƙasa ko kuma ana kashe kuɗin a asirce. Waɗannan rahotannin sun biyo bayan fasarar da aka yi wa sabon rahoton Bankin Duniya kan tattalin arzikin Najeriya. Ma'aikatar ta bayyana cewa waɗannan rahotannin ba gaskiya ba ne, kuma sun samo asali ne daga rashin fahimtar yadda tsarin kasafin kuɗi da rabon kuɗi yake aiki. Ma'aikatar ta fayyace cewa kuɗaɗen da ake cirewa daga asusun tarayya, wato FAAC, ba ɓataccen kuɗi ba ne. Ana amfani da su ne wajen kashe-kashen da doka ta amince da su da suka haɗa da zuba jari da tanadi don samar da gobe mai kyau, harkar tsaro wajen tabbatar da zaman lafiya, kuɗin da ake baiwa hukumomin tara haraji, turawa ma'aikatu da rassa na gwamnati. Ma'aikatar ta jaddada cewa turawa jihohin da sauran matakan gwamnati kuɗaɗe ba wai sace su ba ne, harka ce ta tsarin mulki da ya wajaba a bi. Sanarwar ta zargi wasu masu sharhi da amfani da tsoffin bayanai, yayin da suka yi kunnen uwar shegu da sabbin gyare-gyaren da gwamnati ta fito da su a farkon shekara ta 2026. Hukumar JAMB ta sanar da fitar da ƙarin sakamakon jarabawar shiga manyan makarantu ta shekara ta 2026 da aka gudanar a ranakun 17 da 18 ga watan Afrilu. Sanarwar ta fito ne daga bakin mai ba hukumar shawara kan hulɗa da jama'a, Fabian Benjamin, a ranar Lahadi a Abuja, inda ya ce jimillar sakamakon ɗalibai 1,264,940 daga waɗannan ranakun biyu sun zama a kammala domin dubawa. Ya ƙara da cewa hukumar ta riga ta fitar da sakamakon ɗalibai 632,752 da suka rubuta jarrabawar a ranar 16 ga watan Afrilu, wanda ya ƙara yawan sakamakon da aka saki zuwa 1,897,692 gaba ɗaya. JAMB ta jaddada ƙudurinta na tabbatar da gaskiya da inganci a gudanar da jarrabawar, tare da amfani da fasahar zamani domin tabbatar da sahihancin sakamakon a faɗin ƙasa. Ana sa ran sauran sakamakon ɗaliban da suka rubuta jarabawar a wasu ranaku za su ci gaba da fitowa a hankali, yayin da hukumar ta buƙaci ɗalibai da su ci gaba da bibiyar hanyoyin duba sakamakonsu na hukuma. Labarun na zuwa muku ne daga kafar yada labarai ta ATS Hausa da sauran kafafen yada labarai a nan Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar.
Iran ta kai harin jirgi maras matuƙi kan jiragen Amurka bayan kama jirginta. Rahotanni sun bayyana cewa dakarun Iran sun kai hare-haren jirage marasa matuƙa kan wasu jiragen Amurka a ranar Lahadi, a matsayin martani da kama wani jirgin ɗaukar kaya na Iran. Kamfanin dillancin labarai na Tasnim ya ruwaito cewa bayan sojojin Amurka sun kama jirgin ɗaukar kaya mai suna Touska a tekun Oman, Iran ta ƙaddamar da hare-haren kan jiragen Amurka, ba tare da bayyana ko jiragen soja ne ko na kasuwanci ba. Tun da farko Iran ta tabbatar da cewa Amurka ta kama jirgin nata, tana mai gargaɗin cewa za ta ɗauki matakin ramuwar gayya cikin gaggawa, tana mai cewa hakan ya karya yarjejeniyar tsagaita wuta ta makonni 2 da Pakistan ta sasanta, wacce aka fara a ranar 7 ga watan Afrilu. Girgizar ƙasa mai ƙarfi ta girgiza arewacin Japan. Wata girgizar ƙasa mai ƙarfi da ta kai matakin 7.5 ta auku a arewacin Japan, lamarin da ya sa hukumomi suka fitar da gargaɗin yiwuwar tsunami mai tsayin mita 3. Hukumar Yanayi ta Japan, JMA, ta ce girgizar ta faru ne daga misalin ƙarfe 4 da kimanin mintuna 55 na yamma agogon ƙasar a yankin tekun Iwate, inda aka ji girgizar har zuwa birnin Tokyo duk da nisansa. Hukumar ta yi gargaɗin cewa ana sa ran igiyoyin tsunami na farko su kai ga gaɓar tekun arewa cikin gaggawa, tare da umurtar jama'a su fice daga bakin teku da gefen koguna zuwa wurare masu tsayi ko gine-ginen tsira. Ta kuma jaddada cewa igiyoyin ruwan na iya zuwa a jere, don haka dole ne mutane su zauna a wuraren tsaro har sai an janye gargaɗin. Firaministan ƙasar Sanae Takaichi ta ce gwamnati ta kafa tawagar gaggawa domin tantance illar girgizar, yayin da hotunan kai tsaye daga gidajen talabijin na NHK suka nuna cewa ba a ga babbar ɓarna nan take a wasu tashoshin jiragen ruwa ba. Ƙarshen labaran duniyar kenan a halin yanzu.
To an gaida Zinira Muhammad Kuso da ta karanto mana labaran duniyar. Yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu fara ne da batun tsaro. Gwamnatin jihar Sokoto ta sanar da cewa matakan da take ɗauka akan tsaro daga shekarar 2023 zuwa yanzu sun saɓa wa matakan da gwamnati Aminu Tambuwal ta ɗauka a cikin shekaru 8. Mataimakin gwamnan jihar Sokoto, Injiniya Idris Muhammad Gobir, ne ya sanar da hakan a wata zantawa da yi da ATS Hausa. A cewarsa, ba adalci ba ne a kwatanta ayyukan gwamnatin APC ta jihar Sokoto da ta PDP da ta gabata a Sokoto. Ga kaɗan daga abin da yake cewa a kan tsaro.
Kamin wannan gwamnati tamu ta shigo, in ka zo Sabon Birni, abinda aka gare mu, muna da sojoji waɗanda ba su da sansani a Unguwar Lalle. Garin Unguwar Lalle gunduma ce ta sarki a Sabon Local Government. Muna da sojoji a Gatawa, amma me a gare su lokacin? Sai Sabon Birni. Wa'annan wurare guda su ɗaya ne misali in ka to ka diba. Amma bayan gwamnatin nan yanzu misali da ta zo, aka zo aka yi FOB, aka yi sansanin sojoji, da za ka ji mutanen Sabon Birni suna magana kwanan mahalba, kwanan mahalba. Eh, daidai kwanat da tsakanin mu kenan, kana hita Goronyo, gab da hita da Goronyo za ka shiga Sabon Birni. Eh, kwanar da an ka ɗauki lokacin da aka ɗauki sarkin Gobir kenan wannan wurin. Kana ji ana magana kwanan mahalba, kwanan mahalba. Tunda aka zo aka yi wannan da gwamnati ta mai da martani akan wurin, muka zo aka zo aka ɗauko FOB aka kawo Tsamaye. Dama kana hita wurin sai garin Tsamaye. Yanzu Tsamaye ne akwai sojoji. Na kalubalance ka, duk wanda a Tsamaye yanzu na kalubalance shi, ko kuma wanda ka ji na yanzu misali. Kamin mu zo sun san abin da suke ciki Tsamaye. Tsamaye ward ne, headquarter ce ta mazaɓa. A yau garin Tsamaye me ke faruwa? Wa ke zuwa garin Tsamaye da sunan sata ko na? Saboda mi? Saboda gwamnati ta ɗauke mataki. Yanzu nan magana da nake nan da nake da kai, akwai ɗan Tsamaye shi na jira na. Abdullahi Tsamaye, ko san shi. To in ka to ka diba, za ka ga cewa kaga nan an yi wani abu, kuma da manyan bindigogi saman manyan motoci aka kawo nan. Kaga nan gwamnati ta ɗauki mataki wannan. Alhamdulillah, wannan ɓangare ana samun sauƙi, sai dai in akwai su ƙauyuka da adda nisa da wannan wuri. Number one kenan. Number two, in ka taho tsaye Unguwar Lalle, an ka inganta Unguwar Lalle, ita ma haƙa mata sojoji, wanda can da abin da ka faru a Unguwar Lalle, har kasuwa ta daban mulki, har kasuwa Unguwar Lalle, ran kasuwa an zo a yi ta'addanci. Yanzu kaga wannan bai yiwuwa cikin garin Unguwar Lalle ka zo cikin kasuwa, sai dai in za ka biyo dare ne ka ce za ka zo kai musu wani ta'addanci. Ƙauyukan Unguwar Lalle Waɗanda suka tashi can da waɗanda suka taso kwanaki, kun ga abin da ya faru a Isa Local Government a Tidibale, sanda mutane suka hita an ka ce za a kawo musu hormaki. Ai ba hormaki aka kai a Tidibale ba, amma an ce musu za a kawo musu hormaki ne, shi yasa mutane sun ka dinga tashi suna hita suna barin garin Tidibale. Amma yau a Tidibale a je a tambaye su, na kalubalance su, shin suna garin Tidibale ko ba suna da ko akwai sansanin sojoji wuri?
Sansani nawa
Kaga an ƙara sansani abu sai na bi maka su one by one. Kaga akwai sansanin Tidibale, wanda wannan sansanin Tidibale ya ba da kariya ga Tidibale, ya ba da kariya ga ƙauyukan Sabon Birni da gusancin Sabon Birni, arewacin Isa, irin su Tagirke, irin su Magarau, duk muna magana da waɗanga.
Mataimakin gwamnan jihar Sokoto, Injiniya Idris Muhammad Gobir kenan a zantawarsa da ATS Hausa. Hukumar 'yan sanda ta tabbatar da sace wasu fasinjoji 15 da wasu 'yan bindiga suka yi a hanyar ruwa tsakanin Kalaba da Oron da ke yankin kudancin Najeriya. Sace mutanen na zuwa ne a daidai lokacin da masana ke kokawa akan rahotannin rashin tsaro da ke nuna su ma hanyoyin ruwan Najeriya na fuskantar matsalolin tsaro a 'yan kwanakin nan, lamarin da ke ƙara jefa fasinjoji cikin fargaba. Mabaruka Sunusi Ladan na da cikon rahoton.
Rundunar 'yan sandan ta ce lamarin ya faru ne a lokacin da fasinjoji ke tafiya cikin jirgin ruwa daga Calabar zuwa Oron, inda maharan suka tare su a tsakiyar hanya suka yi awon gaba da su. Mai magana da yawun rundunar a Calabar ya bayyana cewa jami'an tsaro sun fara bincike domin gano inda aka kai mutanen da kuma ceto su cikin gaggawa. Ya ƙara da cewa rundunar na aiki tare da sauran hukumomin tsaro domin tabbatar da tsaron hanyoyin ruwa da kuma hana sake faruwar irin wannan lamarin. Yanzu dai matsalar tsaro na ci gaba da faɗaɗa zuwa kudancin Najeriya bayan ga arewa maso gabas da arewa maso yammacin Najeriya. Detective Auwal Durumin Iya ƙwararre ne akan harkokin tsaro a Najeriya.
Gaskiyar magana shine ita harkar aikata laifuffuka wato abu ne da yake girma, yake haɓaka, kamar yadda ake shuka bishiya take tsirowa take fitowa har ta kai ta tafi da rassa da ganyaye da komai da komai, to haka harkar laifi take. Saboda haka duka laifin da yake faruwa a arewa da laifin da yake faruwa a kudu, a baya yanayin laifuffukan kowanne daban-daban ne, kuma kowanne akwai yanda suke gudanar da su saboda yanayin rayuwar garin da kuma yanayin tarbiyyar garin da kuma yanayin mu'amalar mutanen garin. To amma kusan yanzu cewa masu laifin sun tarwatsa, ba magana ake ta yare ko ƙabila ko addini wannan ba, a'a, yanzu laifin ya zama cewa kawai a'a ana rainansa ne, tunda yawancin masu aikata laifin sukan haɗu ba sa tunanin yare ko ƙabila ko addini, kawai buƙata kawai suke yi. Saboda haka buƙatar ta sa laifuffukan da ake arewa yanzu an koma ana yi a kudu. Laifuffukan da ake yi a kudu yanzu an koma ana yi a arewa. In kai misali, da a arewa ba a san harkar 419 da cyber crime da wasu abubuwa da ake na yanar gizo, da kaɗan ne a arewa, a kudu aka san shi. Haka su kuma ma kudu yawanci saka irin abubuwan da ake yi a kudu, irin garkuwa da mutane, duk da a kudu ake yin sa. Sau tun lokacin da ake kama turawa da kamfaninnika na mai da makamantansa haka. Sai ya zamana abubuwan da ake yi a arewa shine satar shanu da faɗan Fulani da manoma da satuttuka irin masu fyaɗe da makamancin abubuwa irin wannan, da yankan aljihu da makamantansu, da haura gidan mutum a je a yi masa sata ko a kashe shi, ko kuma faɗan daba, su ake fiye yi a arewa. To yanzu da kuɗin da arewan duka ya malala, saboda yawanci 'yan ta'addan suna baro kudu ma su zo arewa su aikata laifi, tunda suna da abokai da waɗanda suke mu'amala da su a arewa. Haka zalika 'yan arewan ma suna tafiya kudu su ma su je su aikata irin wannan laifuffuka. Saboda haka yanzu kawai Najeriya ta gurɓata, ba kudu ba arewa, laifi ko ina ana aikata shi, kuma laifuffukan duk sun zo sun dame sun zama iri ɗaya. Saboda me? Saboda yanzu yanayin da yake faruwa, mutane wayewar da ake ta da ba irin ta yanzu ba. Yawancin yanzu laifuffukan da ake yi da ilimi ake yin su, ko a kudu ko a arewa ko a ƙauyen ƙauye ko a cikin daji ma. Saboda haka in ko za ka yi maganin hana laifi, lallai sai ka sake amfani da ilimi don sake sababbin dabaru da maganin ilimi.
Bayan sace waɗannan mutanen 15 a Calabar, hukumomi sun buƙaci al'ummar Najeriya su kwantar da hankalinsu tare da baiwa jami'an tsaro haɗin kai.
musamman ta hanyar bayar da sahihan bayanai da za su taimaka wajen ceto waɗanda aka sace. Rahotannin sun nuna cewa yankin hanyoyin ruwan Najeriya na fuskantar matsalar tsaro a 'yan kwanakin nan, lamarin da ke ƙara jefa fasinjoji cikin fargaba. Mabruka Sanusi Ladan, ATS Hausa daga Sokoton Najeriya.
To waɗannan labarai da rahotanni na zuwa muku ne daga nan shafinmu na ATS Hausa da Rama FM da ke birnin Tawa da Arlit na Jamhuriyar Nijar, sai Nagari FM da Bayawure FM da ke jihar Kebbin Najeriya da Kalifat Radio Nagari FM da ke Sokoto. Ku ci gaba da bibiyar mu ta manhajar Facebook, X da TikTok, Instagram da ma YouTube duk a ATS Hausa. Biyo bayan bayyanar shirin gwamnatin tarayya na shigar da tubabbin 'yan ta'adda a cikin al'umma, fargaba na ci gaba da mamaye zukatan 'yan Najeriya, musamman waɗanda suke a wuraren da suka fi shiga matsalar tsaro. Jabir Abdullahi na ɗauke da cikon rahoton daga Sokoton Najeriya.
Fargaba akan abin da zai je ya dawo na ci gaba da ƙaruwa akan shirin gwamnatin Najeriya na mayar da tsofaffin 'yan ta'adda da suka fito daga jihohi daban-daban a Najeriya cikin al'umma. Wannan na zuwa ne bayan bayyana shirinta na sauya tunani da gyaran halin tsofaffin 'yan ta'adda 744 da suka fito daga jihohi daban-daban a arewacin Najeriya da wasu ƙasashen ƙetare. Mafi yawan tsofaffin 'yan ta'addan sun fito ne daga jihohin Borno da ke gaba-gaba wurin fama da matsalar Boko Haram da wasu jihohi kamar Kano, Yobe, Zamfara, Sokoto da sauransu. Shin ko yaya masu sharhi kan al'amuran yau da kullum ke kallon wannan al'amari? Ga abin da Bashar Altine Guyawa Isa ke cewa.
Ba sai ta tunani ɗaya ba da kuma gyaran ɗabi'a ɗaya a cikin waɗannan mutane ba. Shi wanda ya tabka laifi cikin al'umma, ya kashe rayuka, ya saci dukiyoyi, ya ƙona garuruwa, to yana tabbatar maka idan aka ce an waye gari bisa ga wani shiri an kawo cikin al'umma, to abubuwa ne waɗanda ainihin saita ƙwaƙwalwa da wanke ƙwaƙwalwa da samun musu abun yi kaɗai ba shi ne za a yi ba. A ƙara zura musu ido mu'amalar su da al'umma, a kuma ƙara zura musu ido da irin yadda za su gudanar da al'amura, dan shina yiwuwa wasu su koma inda suka hito, shina yiwuwa wasu kuma wasu al'ummomi da suka yi malaihi sun gane su, a waiwayo kuma al'amarin shi zama kuma wani hitina da tashin hankali sabo.
Bashar Altine Guyawa Isa kenan, masani harkokin tsaro. Gwamnatin tarayya ta kammala shirin gyara rayuwar mutane 744 da suka hada da tsofaffin 'yan ta'adda da waɗanda suka faɗa cikin tsatsauran ra'ayi, ciki har da 'yan ƙasashen waje takwas. An ba su horo ne a ƙarƙashin shirin kawar da tsatsauran ra'ayi, gyara tunani da mayar da su cikin al'umma, Operation Safe Corridor. To ko yaya masana shari'a ke kallon wannan shirin na gwamnatin tarayyar? Barista Alkali Sire Bello na mai cewa.
Wannan yana cikin kundin doka kuma ba sabon abu ba ne. Amma shi harka ta ta'addanci ko kuma yaƙin Boko Haram, za ka isko ta wani special procedure ce. Wani al'amari na wanda ya sha bamban. In kana iya tunawa, shugaban ƙasa ya ƙaddamar da dokar ta ɓaci akan harkar tsaro. Don haka duk abin da aka nuna da dokar ta ɓaci, wato abin da ba sabon ba. Wato duk wata procedure, duk wata ƙa'ida jingine ta za a yi a yi abin da aka ganin cewa shi zai shawo kan matsalar tsaro. Kuma idan an yi shi ne a ƙarƙashin wannan emergency rule da shugaban ƙasa ya ƙaddamar, wanda yake ya samu asali ƙarƙashin kashi na 305 na kundin tsarin mulkin ƙasar Ghana na shekarar 1999, an ba shugaban iko na shi declaring in state of emergency ga wani al'amari. To duk waɗannan ana yin su ne domin a karkatar da hankalin gwamnati ya koma can domin ta ba shi muhimmancin kulawa da ta danganta da shi.
To barista, yanzu tsoron da mutane suke ji, irin wannan mutane da suka saba da irin waɗancan harkokin, anya suna tuba tuba na tsakani da Allah wanda ba za su koma gidan jiya ba? Shi a tsoron da mutane suke yi.
Eh, wannan ni ba ma shi a tsoro na ba. Wato harkar shari'a da ƙasar Najeriya wato reshe uku na. Wato adalci ga wanda an ka cutar, adalci ga jama'a, adalci ga shi kai ne wanda ya yi cutar. To kaga shi yanzu a yi mishi adalci. Wanda ya cuta ai mai adalci, an ɗauki cewa bai cikin hankalin kai ne ko kuma akwai wani ra'ayi da ya shiga gare shi ya yi, don haka an ka ɗauki mataki na ganin an canza mai tunani. Kaga shi ai mishi adalci, ba a yi hukunci kai tsaye a kai ne ba. To amma ya adalci wanda an kawa wanda shi ko an ka cutar suwa.
Wannan shine abu na biyu da mutane suke ainihin koki a kai ne, ta yaya su kuma waɗanda aka cutar, menene makomarsu?
Madalla, gwamnati ta wadda take da iko na ta yahe ma wanda ya aikata laifi, ai kuma haƙƙi na gare ta ta compensating ɗin wanda an kawa laifi.
Barista Alƙali Sidi kenan, masanin shari'a a tarayyar Najeriya. Gwamnatin tarayya ta yi kira da tsofaffin 'yan ta'addan da su yi amfani da damar da suka samu wajen zamowa mutanen kirki cikin al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Jabir Abdullahi Abubakar, ATS Hausa, daga Sokoto a Najeriya.
Za a gudanar da bikin tunawa da ranar da al'ummar ƙasar Haɗeja suka yi turjiya ga Turawan mulkin mallaka a garin Haɗeja na jihar Jigawa. Bikin da za a soma a ranar 24 zuwa 25 ga watan Afrilun shekarar 2026. A daidai lokacin da ake shirye-shiryen gudanar da bikin na tsawon shekaru 120 na turjiyar, an gabatar da taron manema labarai domin shirya yadda bikin zai gudana tare da bayanan sahihan bayanai kan yadda bikin zai kasance. Daga Jigawa ga rahoton wakilin Umar Baban Yaya Sabon Gida.
Da yake gabatar da jawabinsa, Alhaji Usman Galadiman Hadeja ya ce taron na manema labarai yana da matuƙar muhimmanci ga al'ummar ta masarautar Hadeja da ma jihar Jigawa baki ɗaya. Taron na manema labarai da aka shirya domin bikin cika shekaru 120, majalisar masarautar ce ta amince da shi.
Wannan babban taro wanda majalisar masarauta ta amince da shi da ya gudana ne ƙarƙashin jagoranci mai martaba Sarki Hadeja, Alhaji Dr. Adamu Abubakar Maji su Haruna CON, a madadin ɗaukacin masarautar Hadeja da jama'arta.
Ya ƙara da cewa lokacin zuwan Turawa, Hadeja ce ta zama zakaran gwadin dafi a wannan lokacin. Alhaji Usman ya ce an tsara shirye-shiryen da za a yi wajen gudanar da bikin yadda ya dace.
A shekara ta 1906, lokacin da Turawan Burtaniya suka fara ƙarfafa ikonsu a arewacin Najeriya, Hadeja na ɗaya daga cikin masarautun da suka ƙi miƙa wuya. A ƙarƙashin jagorancin marigayi Sarki Muhammadu Mai Shahada, al'umma suka zaɓi yin turjiya domin kare addininsu, mulkinsu da martabarsu. Artabun da biyo baya ya kasance mai tsanani kuma mai cike da tarihi. A ci gaba da wannan tunani mai zurfi, za a yi ziyara zuwa muhimman wuraren tarihi domin mahalarta da manyan baƙi su sake duba ga wuraren da suke ɗauke da wannan tarihi. Su wannan wurare, masarauta ta ƙoƙarin ta adana su domin tarihin ya zauna da gindinsa.
Ya ci gaba da cewa kafin shiga bikin gadan-gadan, za a ƙaddamar da bikin hawan dawakai. Galadiman na Hadeja ya ce wannan biki ba zai zama na tarihi kawai ba, biki ne da zai taɓa abin da ya shafi mutunci da ci gaba. Ya kuma yi kira ga manema labarai cewa a yi aiki yadda ya dace. Taron na manema labarai dai ya samu halartar manyan 'yan jaridu, ciki har da kwamishinan matasa da al'adu Sagir Musa Ahmad. Rahoton kenan, Umar Baban Yaya Sabon Gida, ATS Hausa, daga Jigawa a Najeriya.
Ta an gaida Umar, ga kuma Mabaruka za ta dawo cikin shirin da labarun wasanni.
Ga labarun wasannin tare da ni Mabruka Sanusi Ladan. Erling Haaland ya zama ɗan wasa na biyu da ya ci Arsenal a wasa huɗu a jere a Premier League bayan Diogo Jota a Liverpool tsakanin Satumba shekarar 2022 zuwa Maris ɗin 2022. Manchester City ta rage tazarar makin da ke tsakaninta da Arsenal ya koma saura uku bayan da ta yi nasarar 2-1 a wasan mako na 33 a Premier League a Etihad ranar Lahadi. Cherki ne ya fara ciwo City ƙwallo a minti na 16 da take leda, amma minti 2 tsakanin Gunners ta farke ta hannun Havertz, sakamakon kuskuren da golan City Donnarumma ya yi. Daga baya ne Haaland ya ciwa City ƙwallon da take buƙata da ya rage tazarar maki tsakanin su. Wannan nasara na nufin ƙungiyar Etihad mai kwantan wasa za ta koma kan teburi da zarar ta ci Burnley a tsakiyar mako, musamman da zura ƙwallo biyu a raga. Wasannin da suka rage gaba: Arsenal za ta karɓi bakuncin Newcastle, za ta buga da Fulham a Emirates, za ta je West Ham United, za ta kara da Burnley a gida, za ta kara wasa a gidan Crystal Palace. Wasannin da suka rage wa City: za ta je Burnley, za ta kuma je gidan Everton, za ta karɓi bakuncin Bournemouth, za ta kara da Crystal Palace a gida, za ta fafata da Aston Villa a Etihad. Ko mai magoya baya ke cewa akan makomar ƙungiyar su?
Muhammad Abubakar aka na Abacha, The Creative Guy, kuma ni ne shugaban magoya bayan Manchester City da yake nan a jihar Kano a arewacin Najeriya. A wannan nasara da muka yi a jiya a filin wasa na Etihad Stadium, wata nasara ce wanda yake tabbatar da cewar City sun dawo cikin title race, abinda ake cewa tseren cin gasar Premier. A wannan gasa bai kare ba.
Kuma dama ya dawo hannun City. Wani wasa ne wanda a turanci aka kira shi must win match tsakanin mu da Arsenal ɗin duka. Wani wasa ne wanda dole sai ka ci wannan wasa, kuma muka yi nasara muka ci wannan wasa 2-1 a filin wasa ne ta Etihad Stadium. Yanzu ƙwallo biyu kadai Arsenal suka ba mu. Idan muka ci wasan mu na gaba, kwantan mu ko kafin ma kwantan namu, wasan mu da Burnley, zai zama za mu iya hawa kan teburin gasar kafin Arsenal su yi wasan su, duk da cewa sun yi wasanni guda huɗu ya rage wa Arsenal, muna da wasanni guda biyar da suka rage mana. Kuma Arsenal suna da wasa da za su da Newcastle United. A daga cikin wasanni masu zafi kenan, Man City wasa mai zafi shine wasan ta da Arsenal da suka fafata a jiya, kuma sun yi nasara wannan wasa. Dodar za mu iya cewa za mu tafi cin gasar Premier. A kusan za mu iya cewa dukkan wani ƙalubale ya kare, sai dai abin da ba mu iya sani da shi ba. Arsenal sun riga sun zama da duk wani dama, sun ba wa City wata damammaki masu kyau. City sun shigo cikin wannan tseren cin gasar ta gasar Premier sai yanda hali yayi. A inda City suka cinye kwantayen su, suka cinye wasannin su, magana ake na kwallaye, ƙwallo biyu ne tsakanin wannan ƙungiyoyin guda biyu zuwa yanzu. Kuma muna fatan City za ta kulle wannan gabar, za ta kulle kuma tazaran wannan kwallaye guda biyu da ya rage tsakanin wannan ƙungiyoyi guda biyu, kuma insha Allah City za su lashe wannan gasar ta Premier na kakar bana.
Honorable Bashir Muhammad Dogon Kaɗe, ƙauren namo da Zamfara State. Gidan dare wasa jiya yan danda wasa ta yi ba daɗi, amma ka tsaya ka duba ko can tsakiyar season mun yi haka da su, inda muka zo kusan point ɗaya da su, kuma daga baya muka zo muka shiga gaban su. A in baka manta ba, ko yanzu akwai kusan wasa biyar biyar tsakanin mu, su kuma suna ma da shida zan cewa, wanda kuma yana da yaƙini insha Allah wannan match ɗin guda shida da ke gaban su ta masu daɗi su ci wasa biyu su yi draw biyu. So saura wana wasa biyu ana a wina ɗinsu. So da haka insha Allah rabi har gobe har jibi ina da hope, kuma insha Allah Premier ta mace Arsenal. Da haka duk wani magoyi bayan Arsenal ya kwantar da hankalin shi.
Magoya bayan wannan ƙungiyoyin kenan. Ibrahim Konate ya bayyana cewa ya kusan cimma yarjejeniyar da Liverpool kan sabunta kwantiraginsa, kuma akwai babbar damar da zai ci gaba da zama a Anfield a kakar wasa mai zuwa. Dan wasan tawagar Faransa kwantiraginsa zai ƙare a wannan bazarar, shekara 5 bayan da ya koma Anfield daga RB Leipzig kan kuɗi fan miliyan 35. Tun bayan zuwansa Premier League, Konate ya buga wasa 113 a gasar Premier League, inda ya taimaka wa ƙungiyar lashe kofin League a kakar bara da kuma FA Cup a shekarar 2022. Liverpool za ta kammala wannan kakar ba tare da lashe kofi ba, amma tana da kyakkyawar damar samun gurbin Champions League na kakar wasa mai zuwa. A halin yanzu tana matsayi na biyar da maki 7 tsakanin da Chelsea da ke matsayi na shidda. A ɓangaren Konate kansa, kakarsa ta kasance mai ƙalubale. Mahaifinsa ya rasu a Faransa a watan Janairu, amma duk da haka ya koma Ingila da wuri daga hutun da ta bashi saboda matsalolin masu tsaro baya da Liverpool ke fuskanta. Chelsea kuwa ta sha kashi a hannun Manchester United da ɗaya mai ban haushi, kuma yanzu United tana mataki na uku akan teburin Premier. Ƙarshen labarun wasannin kenan.
A madadin sashen Hausa na kafar yada labarai ta ATS da ake saurare ta manhajar Facebook, YouTube, Instagram da TikTok daga nan Najeriya, muke godiya da kasancewa da mu. Kuma kuna iya sake kallo da sauraron duk a kafafenmu na sada zumunta ta ATS Hausa. Kada ku manta, shirin na zuwa muku ne daga gidajen rediyon Nagari FM birnin Kebbi da Bayahuri FM da ke Yawuri da sai Caliphate Radio Nagari FM da ke Sokoto birnin Shehu. Haka kuma an saurari shirin a gidajen rediyon Rama FM da ke jihohin Tawa da Arlit da ke jamhuriyar Nijar. A madadin su duka, Maryam Alhassan na iya daga ofishinmu da ke Kaduna garin gwamna muke cewa ku zama lafiya.
ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.